Tauhidi cewa dukkan waɗannan 'yan dubar fa da masu mulki suke jin tsoron su, masu kuɗi suke jin tsoron su, mata da maza suke jin tsoron su, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban jin tsoron su, dan na san shirme ne. Tsumma da ke kan juji wallahi yafi abun tsoro, kila akwai kunama a ciki, amma su din shirme ne. Nau'ika na duba, to wannan haramun ne. Shine Allah ce wa an tastaqsimu bil azlam, wato yin neman sa'a ta hanyar kibau na neman sa'a, wannan ma kansa haramun ne. Wai ba sai wannan kadai ba, dukkan wata siffa da za a yi ta duba haramun ce. Domin akwai yau malaman da zaka je wajen su, su da alqur'ani suke duba, kaga sun so su damfare ka damfara babba, tunda idan aka ɗauko alqur'ani zaka ɗauka ƙarya ne. To sai a yi haka, a ce rufe idanka, sai ka rufe idanka, sai a ce ka buɗe alqur'anin, kana budewa sai aka yi sa'a ka fito da gafurur rahim, sai abin da zaka yi akwai sa'a kenan, ka ɗauko maganar gafara. Amma inna Allaha shadidul iqab, wai babu sa'a kenan, shadidul iqab. Wani su da alqur'ani suke, ko su su buɗo ma, ko su sa ka buɗo, ko kuma a buɗo a ce ɗora hannunka, ka ɗora hannunka akai, in ka ɗora hannunka kan azaba to babu sa'a, in ka ɗora hannunka kan rahama to babu sa'a, a akwai sa'a kenan. Ko ka ɗora hannunka kai rashin sa'a ka ɗora akan fir'auna to babu sa'a, karuna babu sa'a, amma ka ɗora kan Annabi Musa, annabi Isa, Yaqub, Isma'il, to duk akwai sa'a. To kaga wannan ma damfara ce, duk duba ce wannan, bai halatta ba. An fahimta ko? Yanzu kuma akwai waɗanda suke baiwa ma manyan 'yan siyasa damar ma ka ewa kanka duba da kanka. Akwai wani ɗan siyasa na nan, ba zan faɗa muku shi ba, amma na san jihar sa, na san garinsa da yake mulki, amma wata rana in kun haɗu ku a gani a cikin taro. Kawai in kana so ka gane, ba shi wata shawara, duk shawarar da ka bashi a duniya yana da wani bakin alkur'ani a aljihunsa, dan kankani irin alkur'anin nan mai zip. Kana faɗa masa sai ya ɗauko kamar wata takawa ce irin karatun qur'ani yake, yana ɗan dubawa haka, da ya haka ya bare, da ya buɗo, idan ya buɗo ayar rahama to shawarar ka mai kyau ce, zai yi aiki da ita. Kowane project zai yi na gwamnatin su sai yayi haka. Idan ya buɗo ayar azaba to babu sa'a, saboda haka ba za a yi ba. To kaga wannan yan damfara ne suka ɗora shi akan haka, yan duba kenan. Dukkan waɗannan nau'ika ne na duba. Akwai masu duba da tasbaha kuma. Idan kika je ko ya je, sai a ce ya riƙe abin nan ɗin tasbahan, ya sunan abin ma? Ladanin. Idan ya riƙe ladanin, ko shi mai duban ya riƙe ladanin, kai kuma sai ka rinka ja ana Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Shaidan, Allahu. Ba haka ake ja, Jibrilu, Shaidan. Daidai lokacin da za a zo ƙwaya ta ƙarshe aka kama Allahu, to abun akwai sa'a ke. Muhammadu akwai sa'a daraja ta biyu, ba ta kai ta farko ba. Jibrilu akwai sa'a amma sai an ɗan sha wahala. Amma shaidan to babu sa'a cikin. Kaga wannan ma damfara ce. Duk waɗannan za su shiga cikin abin da ake kira al-istiqsam bil azlam. Akwai masu duba da ƙasa, akwai masu zane akan ƙasa. Wannan ko a lokacin jahiliya wanda suke yin wannan, masu yi yan jahiliya sun kareta su. Wanda ke cewa la'amruka ma tadri tawariqu bil hasa wala zajiratu at-tayri mallahu fa'ilu. Yace ina rantsuwa da Allah, masu buga tsakuwa, masu zane akan ƙasa, ba su san me zai faru gobe ba, Allah ne kaɗai ya san me zai faru gobe. Wannan fatun a maguzawa na jahiliya sun kalubalanci wannan. Ko da Imru'ul Qais lokacin da aka kashe mahaifinsa, ya tashi zai je ɗauko fansa, sai ya je wurin mai duba. Da aka yi masa duba aka ba shi kibiyoyi guda biyu, ɗaya an ce amara ni rabbi, ɗaya an ce nahani rabbi, aka ce zaɓa. Duk wanda ya ɗauko sai a ce nahani, an hana. Duk wanda ya ɗauko an ce nahani, an hana ni, sai ce mai dubar, wannan dai na fahimta, don saboda ba ubanka aka kashe ba shi yasa kawai ka ce ba ka, amma wallahi ko ka bani sa'a ko baka bani mani ne zan tafi sai na nemo fansar. Kaga tun lokacin jahiliya kenan. To amma yanzu wannan yan duba su ne manyan gari, su ne za su ga matar dukkan wani babba, su ne za su ga 'ya'yan dukkan wani babba, saboda yawanci matan manya su ne suke ɗaurewa 'yan duba gindi, ba dan su ba ɗan duba sai ya hijira. Yanda Allah samari irin waɗannan ina ransu da ɗan duba, ina fata an fahimta. Sannan da waɗansu masu mulkin waɗanda suke ganin kamar duba da damfara, wannan masu duban ne suka kai su kan karagar mulkin su, wanda hakikanin kuskure kenan wannan. Ubangiji ta'ala ya baka ni'ima daga cikin ni'imomin ka ɗauka wani ɗan adam ne ya maka. Ka tuna fa in wani malami ne ya tsare ma gindi ka samu mulki, da kai da kansa waye fito?
Da kai da ɗan shi da ya haifa wa ya fi so? Da kai da ƙanin shi ko wanshi ko ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa wa ya fi so? Kai ba dangin iya babu na baba, yana da ƙanne, yana da 'ya'ya, in boko kake ji su ma sun yi, su ma suna son su tsara wannan kujerar a yi musu jiniya din fa. Amma haka kawai tunda ba su suke baruwa ba, sun kasa baruwa, kai kuma sai ka samu wai sai su zo sai su suka ɗore ma gindi. Ai wannan kuskure ne. Ni kan faɗa ba dan alfahari ba, sai dai in ƙara nuna mutane su yarda da girman tauhidi, cewa dukkan waɗannan 'yan dubar fa da masu mulki suke jin tsoron su, masu kuɗi suke jin tsoron su, mata da maza suke jin tsoron su, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban jin tsoron su. Dan na san shirme ne, tsumma da ke kan juji wallahi ya fi abun tsoro, kila akwai kunama a ciki, amma su ɗin shirme ne. Fakiduni jami'an summa la tunzirun. Haka Annabi Hudu ya ce, gaba ɗaya ku yi mun kaidi in kun isa, kar ku saurara mun. Duk ƙarerai suke wa mutane. Yi so nawa suka yi ƙarya cewa wannan tafsirin daga bana sai bana ba zai dawo ba, ba za ta dawo ba, da mai cewa ba zai dawo ba, da mai cewa ba za ta dawo ba, ya ba da lamirin mace, duk sun faɗa yau shekara 10. Amma kawai sai ku tsaya waɗansu mutane suna damfara ku, suna ɓata muku lokaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana da ganuwa ta tauhidi ba wanda ya sai ke ta ganuwa ta tauhidi, hakikanin aqida tatacciya ta Ahlus sunna wal jama'a, yawan dan duba zaka ji tsoro. Shi in ya gamu da kai shi ne gaban sa yake faɗuwa. Duk wanda ya tara muridansa zai zazzage mu a gabansa, amma in mun haɗu akar kallah, akar kallah, akar kallah, su suke tsoratawa. Suna da abin nan kawai.